Da dama daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a yau sun aza wannan rashin nasarar da suka yi a kan ɗan wasa Araujo. Ɗan wasa Araujo ya yi kurara da dama. A yau ma na ji wani na faɗar cewa kada Hansi Flick ya kuskure ya sanya ɗan wasa Araujo, saboda ɗan wasa Araujo yana da matsala. Idan ya shigo zai fara buge-buge, zai fara shure-shure, zai fara shure, wanda kuma wanda foul, idan ana foul, especially idan ana kuna so ku zura ƙwallo, wannan hakan zai iya matsala za ta iya faruwa. Ɗan wasa Ronald Araujo tun lokacin da ya je injury, idan kana kallon wasansa a lokacin baya, a yanzu kuma ya samu matsala. Lokacin kowa ya san yadda ɗan wasa Araujo yake riƙe ɗan wasa Vinicius Jr, amma yanzu ina wannan karsashin yake? Babu shi. Ɗan wasa Araujo yanzu za a iya cewa ruwa ya ƙare wa ɗan kara. Duka abun da yake yi kawai yana yi ne. Iyaka idan ya ga babu abin da zai yi kawai sai ga ya koma yana shure-shure, saboda babu bai da wata dogon experience da zai amfani ya cire ball ba tare da ya foul ba. To irin wannan abun yana daga ciki. Ka lura lokacin da ana cin fa Barcelona ya je yana fa shure-shure, wanda kuma wannan shure-shuren da kake kanku ne kuke cuta. Su suna son buƙatar a shure su, su kwanta, su ɓata lokaci, wanda kuma referee ba zai ƙara wani lokaci ba saboda kai ne ka ja wannan lokacin. Wannan maganar gaskiya ce. Ɗan wasa Ronald Araujo yana daga cikin waɗanda suka ba da gudunmuwa ko kuma ya yi kuskure aka doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Duk da cewa ita rashin nasara idan ta zo babu yadda mutum ya iya.